Tun da na taso a rayuwata ina son aiki, ba aikin da nake so irin aikin ɗan sanda, police. So shi kuma wannan character ce ta kira, na tsinci kaina a shirin a matsayin ɗan sanda. Na ƙoƙari na yi molding ɗin kaina ɗan corruption, kuma su marubutan daraktocin suka ban support. An haife ni a garin Bichi, a nan na taso na yi makaranta ta. Daga baya akwai yayana Alhaji Najib Muhammad Tukur, mai kamfanin AMT Global Travel and Tours, ya ɗauko ni daga Bichi ya dawo da ni Kano. Ya kamata daman a ce duk wanda ya zo yanzu zai yi fim, kama daga marubuci da mai shiryawa, ya tsaya ya fara neman labari. Shine labarin in ka ɗauka sai ka ga shin wannan labarin ya yake, zai iya taimakawa al'umma, zai iya taimakawa society, zai iya taimakan addininka, zai iya taimakan al'adarka. So idan ka ɗauko ka gani yes zai iya yi, to ka je ya kamata ka yi shi. Amma duk fim ɗin da wai za ka je ka yi ne don kai trending, ko ka je ka yi batsa, ko kai wani abu don kai calling attention ɗin mutane, su waɗannan kamata ya mutum ya watsar. Ko ba komai abu ne da kai kanka za ka zauna ka so ka kalla. So me za ka so ka yi abin da ba za ka kalla ba a ciki? So gaskiya ya kamata a ce marubutan mu su zauna su nazari, su tunani cewa duk fina-finan da za su rubuta, dan Allah dan Annabi su duba su ga shin wannan fim ɗin zai taimaki al'adarsu, zai taimaki addininsu, zai taimaki rayuwarsu, zai taimaki rayuwar al'umma, zai canja al'umma. So muddin aka yi wannan duban, duk fim ɗin da za a yi za a ɗaura shi a wannan matakin da ma'aunin nan, don Allah ya da za a samu canji na makallata. Domin me? Makallata za ka in ka je ka tarar da gida akwai TV, za ka tarar da ƙananan yara da manya da sauransu. To kai abin da shi yaro in ya zo yana kallon abu, sai komai tunaninsa mai kyau. To in dai aka yi haka aka canja, to za a samu canji. Muddin kuma ana son masana'antar fim ta ci gaba, to sai an yi aiki da ilimi, sai kowa ya koma makaranta. Ba wai ina nufin makarantar boko ba, dukkanmu na gaya maka, duk wani ɗan fim ya koma makaranta addini, ya koma ya je ya fara sanin ubangijinsa kafin ya bauta masa, ya san me hukunce-hukuncen Allah, idan kai kaza ya yake. Majoritin mu ba mu san wannan ba, inda mun sani ba za mu riƙa yin abubuwan da muke yi kara zuba ba. To yadda aka yi na tsinci kaina a cikin wasan kwaikwayo na Daɗin Kowa, akwai Salisu T. Balarabe, daraktan shirin na Daɗin Kowa a wannan lokacin, darakta na Kwana 90 na yanzu, shine mai gidana, shi ya ɗauke ni, shi ya kai ni, ya sa ni kuma a Daɗin Kowa. Tun da na taso a rayuwata ina son aiki, ba aikin da nake so irin aikin ɗan sanda, police. So shi kuma wannan character ce ta kira, na tsinci kaina a shirin a matsayin ɗan sanda. Na ƙoƙari na yi molding ɗin kaina ɗan corruption, kuma su marubutan daraktocin suka ban support. Nake fitowa a matsayin mai cin hanci da rashawa a cikin shirin Daɗin Kowa. So ina yi ne kawai dai don nishaɗi, amma ba wai haka police suke ba. A'a, in ka san akwai abin da duk komai dai akwai waɗanda zaka ce suna yin aikin su perfect. To gaskiya dai ka san duk wanda zai yi aikinsa ya danganta. Wani zai yi aikinsa yana yi da gaskiya tuƙuru. Sai yanzu aka ɗauko maka wani ɗan sandan, kai ka san mai gaskiya ne kuma yana yi. Dan misalai kake so ma ni sai in baka. So ina kira ga duk waɗanda suke da sa'annina, waɗanda suka fi ni. Before mu tunkaro masana'antar fim, ya kamata a ce mun kama sana'a, muna da sana'a tsayayya wadda in mun zo mun yi fim falillahi alhamdu, in ba a kira mu fim ba mu tafi waccan sana'a. Kama aikin kafinta ne, kama aikin injiniya ne, kama haɗa sola ne, kama aikin wayar ne, kama ɗinki ne, ya zama na dai waɗannan matasan masu shekarunmu an kama wani abu wanda zai zama maka daily income da za su riƙa shigo maka. Domin fim ba wai business ba ne da zai baka kuɗi kullum, a'a, wani sa'in a wata bai fiye baka sau ɗaya ba, wani sa'in kai watannin ma bai baka ba. So zaka je ka tarar da jarumai yan uwana wasu ana zaune kawai da fim ɗin aka dogara.